A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum yan uwana musulmi. A yau a cikin Twitter wani shehi Professor Mansur Ibrahim Sokoto ya wanke ni game da neman ilimi. Ba sai ka tashi ba, wato za mu ce in dai kai dai to abin na da wahala. Mu dai ba dai Larabawa ne ba, balle mu ce kuma a harshen mu ba mu da wani littafi wanda aka rubuta wanda za ka iya takama ya gwada maka hanya ta shiga aljanna. To amma mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mun koyi Larabci, mun iya shi. To kamar yadda in uwarka ta yaye ka baka shan, baka neman nononta, to mu haka aka mana. Mun sha nono, aka yaye mu, muka fara kama gabanmu, sai muka ci gaba da tarbiyya wadda aka mana ta Larabci, ilimi ne. Kamar da muke cewa Ƙur'ani mun san shi akan rayuwar duniya, alhamdulillah, mun san ayoyin da ke bayyana mana ayyukanmu, kuma ba za a ci ba mu sani ba, kuma ba wanda ya sani in ba mu ba. To shi wannan shiga ta aljanna sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda nake baku bayani a cikin abin nan maganar da nake yi. To talauci, wallahi ginshiƙin talauci ba abubuwan da yake guda shidda ne ba. Wallahi ginshiƙin talauci wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi tallahi na rantse muku da Allah, musulman Najeriya gaba ɗaya duniya kun wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk wani wanda ya ce ba gaskiya ne ba, wallahi jahili ne, bai yi karatu ba, kuma bai san tarbiyya ba, watakila bai tashi tsakanin uban shi ba da uwan shi da kakanninsa. To mu mun gode, cikin kakanni na guda huɗu na san guda uku, kuma mu duk dangin juna ne, babu bare. Na san abin da ake nufi da tarbiyya da biyayya. To sai ka ci gaba da ita akan iliminka na biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ginshiƙin talancin duniya gaba ɗaya. Musulmai kuma su ne suka kawo talancin duniya gaba ɗaya, ba wani mutum ba. Tunda mu ne aka ba sanda da torchlight, aka ce mu ci muna gaba, kowa da kowa ya bi mu a baya. To wataƙila magana ta isa kenan. Babban kuma na ji daɗi da malam ya ce ba ma kuntun ta amaluna ba, ba ma kuntun ta alamuna ba. Aiki babu wani, kamar da na ce, babu wani lokaci da rana da magana wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ya gwada darajar shi da mukaminsa da cewa shi ma shi ne, kuma lallai sai an bi shi. Wanda ce ba zai bi shi ba, bai yadda ba, kuma Allah ba zai sa baki ba a cikin abin da manzon Allah ya ce ba shi ne ba, shi ga abin da yake so, Allah ba zai sa baki a ciki ba. Shi ne radda ya ce ma sayyidina Abubakar ya tashi ya yi limanci, shi ba shi da lafiya. Ba Abubakar, sai aka ce sai Umar ibn Khattab ya tashi ya yi limancin nan. Manzon Allah ce bai yadda ba, ba Umar ne ba, Umar bai isa ba. Shin wane ne Umar wanda ke magana Allah ya ji ya sauko da wahayi ya yadda? Gashi yanzu kuma manzon Allah ya ce ba wane ne Umar, Allah ya shiru. Akwai abin da ya wulakanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya yi magana kuka ce ba shi ne ba, kuma ku ce wani wai kuma Allah kuma ya kawo wani manzo wai ayi addu'a, Allah ya kawo wani manzo wanda zai gwada cewa i kuna iya gaya ma Allah abin da kuke so ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Menene ku yi addu'a a masallaci Allah ya kawo shugabanni waɗanda wai za su ba ku kwanciyar hankali da arziki? Wallahi kun ci manzon Allah banza ne. Wallahi ko ku yadda ko ba ku yadda ba, ko ku yadda ko ba ku yadda ba, wallahi ƙarya kuke yi. Kun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama banza ne, shi wane ne, bai isa ba. Wallahi shi yasa kuke cikin talauci da tashin hankali. Kuma ni na yadda Allah ya bani kunya, wallahi ya sa ku rayu daga gobe Kamar yadda musulmai suka rayu lokacin Umar ibn Abdul Aziz, na yadda Allah ya bani wannan kunyar, amma wallahi za ku mutu za ku san cewa Allah ba kunya ya bani ba, makircin shi ne na ku ƙara shan wahala a ranar tashin kiyama. Abin da kenan kuna zan ce maku. Kuma ilimin nan, kamar yadda Ibn Hazm tun daga farko wanda nake ni akan ilimi na shine Sibawiya. Sibawiya shi ya je nemo ma kanshi, ya ce har abada ba zai iya zama ba a wani makaranta sai ya ja koyi nahawu. Ya mutu shekara 160 da wani abu ko 180 bayan hijira. Akwai tarihin neman ilimi kai da kanka wanda ke kuma tilas ne, shine nahawu. Sai ka koyi nahawu zaka san addinin musulunci. Ƙarya kuke yi malaman arewa, ƙarya kuke yi 'yan ɗariƙa, ƙarya kuke yi 'yan izala, ƙarya kuke yi 'yan jundullahi. Kai duk wani mutum musulmi wanda ya ce yana jingine da abin nan ƙungiya, wallahi ƙarya yake yi. Duk wani musulmi wanda ya ce yana jingine da mazhaba, ƙarya yake yi. Ba kowa in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wanda kuma shine abin da nace Allah zai tashi ya mana shari'a tsakanin masu faɗin gaskiya da maƙaryata. Assalamu alaikum.